يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي واتوني مسلمين. قالت يا أيها الملأ وافتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدوني. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
Daga sashen addinin Musulunci na Express Radio mita 90.3 zangon FM muke gabatar muku da shirin Mata na Ƙwarai. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkamu da arzikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Ina fata muna na lafiya tare da dukkanin iyalanmu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya mana jagora a dukkan al'amuranmu na yau da kullum, Allahumma amin. A cikin shirin namu na Mata na Ƙwarai, idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin, mun ji inda Sarauniya Bilkisu ta isa wajen Annabi Suleiman, amincin Allah ya tabbata a gare su baki ɗaya. Mun ji kuma irin tarbar da ya shirya mata da irin ƙawa ta gari da aka yi. To yanzu za mu ji, za mu ɗunguma, masu mu kuma ku biyo mu, za mu ɗunguma da mu da Annabi Suleiman ɗin da Sarauniya Bilkisun mu tafi fadar ainihin shi Annabi Suleiman. Amma kafin nan, Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, na san malam, kafin mu isa fadar Annabi Suleiman.
Na'am.
Ka san idan mutum a al'ada idan zai yi baƙo, yakan akwai wasu ɗan shirye-shirye, ɗan wasu kwaskwarima haka da akan yi.
Na'am. Na'am.
Da ɗan wayansu ɗan girke-girke da ɗaya ɗan wayansu abubuwa.
Haka ne.
Shin yaya fadan Annabi Suleiman ta kasance kafin isowarsu?
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم حق قدره ومقداره العظيم. Kamar yadda ya gabata a satin da ya wuce, mun ji Annabi Sulaimanu ya bawa 'yan majalisarsa labarin cewa Sarauniya Balkisu tana kan hanyar zuwa garin Kudus. Kuma mun sani cewa wannan magana ta Annabi Sulaiman ce, mun sani cewa Sarauniya Balkisu tana daga cikin masu hankali a ban ƙasa. Saboda haka ina buƙatar duk wani abin ƙawatawa da aka sani, wanda za a ƙawata garin nan a birge ta, a ɗauke mata hankali, ina buƙatar a yi.
Na'am.
Dan a lokacin ma an samu wato masu ba da shawarwari, duk da za mu zo gaba, a masu ba da shawarwarin ma har wani ya ce a yi mata wato a shimfiɗe kogi da ruwa.
Na'am.
Kogi a shimfiɗe shi da gilas, za mu zo shi nan gaba.
Na'am.
To a cikin haka wani ya ba da shawarar cewa ai a fara ɗauko gadonta a kawo shi, wanda mun karanta satin da ya gabata.
Duk mun ji satin da ya wuce an riga an ɗauko gado, an canja mishi fasali, a ga za a gane ko ba za ta gane ba.
Yawwa. Na'am.
Yanzu malam, muna so ka ɗora mana, mun ji sun haɗu, ta mishi sallama, ya amsa mata, kuma zai ja tawaga, ma'ana ya tare ta a bayan gari.
Na'am.
Za a tafi fada.
To, Annabi Suleiman ya fito da tawagarsa na mutane.
Na'am.
Sai da Balkisu ta zo farkon gari, inda ta yi masa sallama, assalamu ala malikin ladhi yufaddilu sulhu wa salam ala al-harb. Amince ya tabbata ga sarkin da yake fifita sulhu da zaman lafiya akan yaki. Wanda nan Annabi Sulaiman ya ce wannan shine mu abin da yake tattare da mu, shine aqidan mu, zaman lafiya. Nan take sai ta ce to ai ni ma waɗannan abubuwan su suka baro da ni daga Saba, in zo in ji irin aƙidin naka da manufofin naka wanda ka tura in zo da kaina, gashi kuma na zo. Nan take sai suka shiga cikin wato fadarsa. Tana ta kallo, ba za mu ce mata tana ta kallon abubuwa ba, amma dai ta ga abubuwan da suka ɗauke mata hankali.
Na'am.
Ita ma dai 'yan birni ce, kuma ta zo birni.
Na'am.
Amma ta ga abubuwa na wato al'ajabi.
Na'am.
Ai abin da aka fara mata shine sai shi wato ya sunan shi bafadan wazirin Annabi Sulaiman, Asifu.
Asifu, na'am.
Asifu sai yake cewa da ita, laqad sami'tu anna arshiki fi Saba jamilun jiddan wa azim, hal hadha huwa? Sai ya je wajen gadon nan nata, sai ya ce na ji labarin an ce mun kina da wani gado na sarauta a garin Saba. Gadon nan wato mai kyau ne kuma mai girma ne. Wannan gadon shi ne Nan take wani ɗimuwa da ta ƙara yi, sai ta tafi wajensa, ta kalle shi, ta duba shi, ta ga matakan da take hawa ba su ba ne ba.
Ɗaya.
Ƙafafuwan kujerun gaba ɗaya, gadan ba su ba ne ba, rufin gadan ba nata ba ne, amma tsarin katakwayen gadan da abubuwa din nata ne. Ta nutsu, sai ta ce ka annahu, kai, gadan nan kamar shi. Sai ta yi shiru, sai ta ce huwa, wannan gadona ne. Nan take Qur'ani ma ya ba mu labari ai a kan hakan. Sai inda take Allah yake cewa falamma ja'at, yayin da sai da Balkisu ta zo wajen Annabi Sulaiman, kila sai aka ce da ita a haka za a rushuki, wannan shine gadonki? Qalat, sai Balkisu take cewa ka annahu, kamar shine, huwa, ai ma wannan gadona ne. Ai tana faɗin haka sai Annabi Sulaiman ya ƙara bata maki cewa to lallai wannan na gwada ta kuma tana da hankali da tunani da ilimi. Saboda me? Ai ya gwada ta, yayi mata ikhtibar, jarraba yanayin karatunta, shin za ta gane ko ba za ta gane ba? To sai ya gano tana da sharuɗan da ya kamata ma a haɗa alaƙa ta auratayya. Eh, to ana haka kawai sai take cewa ka annahu, kamar shi ne gadona, walakin kaifa amkana zalik fasaba maudun kathirun an Qudus. Ta ce ya za a yi a ce kuma gadona ne nan, ta yaya ya zo tsakanin Kudus da ya sunan garinsu Saba?
Saba'a.
Tafiya ce ta wajen wata ɗaya, kuma ya za a yi can na baro gadona kafin in zo ya zo, wannan abu ya yake faruwa? Nan take sai Asif dan Barha ya ce ajal, ita ce take cewa hadha huwa arshi, hadha fa hadha yadullu ala al'azama wa hadha ma kuntu a'taqidu. Tace wannan ya nuna min cewa lallai Annabi Sulaimanu kana da buwaya a mulki. Wannan shi nake so in nema, iya ɗauko min gadona da kai ka kawo min shi nan. Ai shi kaɗai ya nuna min cewa duk abin da kake so da ni zan yi. To ai duk da haka Annabi Sulaiman da ya ga ta ɗan faɗa ta bi, sai yake cewa da ita zo mu tafi. Sai suka tafi, suna tafiya yana ba ta labarurruka. Allah shine wanda ya halicci sama, ya halicci ƙasa. Allah shine wanda ya yi mutum, ya yi aljani. Allah shine wanda yake zubo Da ruwa daga sama.
da ruwa.
Haka shi yake fitar da tsirrai, shi ne yake kashewa, bayan an mutu zai raya duk wanda ya dogara da shi. Haka.
A taƙaice dai karantar da ita tauhidi.
To yana gaya mata haka, tana ji, ita kuma tana ji. Sai suka zo a wani titi ne suke bi, hanya ce, titi kamar hanya a cikin gidajen. To hanyar kuma akwai wato kwami na ruwa gaba ɗaya a zagaye. To saman ruwan sai aka ɗora masa gilas, aka shimfiɗe shi kamar a yi masa rufin kwano.
Suna takawa.
Eh, a ba su kai ga takawa ba. Shi dai yana takawa yana tafiya. Suka zo wajen nan, sai ta tsaya. Ita kuma tana gaba. A sai yake cewa ki shiga ciki mana, irkul sarh, shiga. Sai ta ce a ai ruwa ne. Haka sai ya shuru, sai kawai da ta ga wato kada ta bayar da mutanenta a matsayin sarauniya, ta zo waje kuma ta ga ta yi wani abu wanda kamar ba daga birni ba, to sai kawai ta yage ƙorukanta. Ta yage. A sai Annabi sai ya ce a ina, ai gilas ne ba ruwa ba ne ba. Sai ta yi shiru, alamar da jin kunya haka, sai ta saki wato Rigarta, sai ta taka kan wannan gilas din.
rigarta.
Akan ruwa suke amma gilas suke, sai ta wuce. To a haka ana tafiya, Qur'ani ma ba mu labari, yake cewa wato qila la adkhul sarh. Annabi Sulaiman ya ce da ita ki shiga cikin wannan wato ruwan. Falamma ra'atuhu hasibatuhu lujjatan wa kashafat an saqiha, qala innahu sarhun mumarradun min qawarir. Ai nan take da ya ce shiga, sai ta ce a ai ya za in shiga wannan tekun ko kuma ramin? Sai ce a ai akwai gilas an kewaye shi da shi, kuma kin shiga babu abin da zai faru gare ki. Nan take suka hau, yana ta mata wa'azi da nasihohi, sai kuma soyayya sai ta kullu a tsakaninsu. A nan take sai take nunawa cewa ta tuba duk kusakuran da ta gabatar a baya, to tana neman Allah ya gafarta mata. Wanda take cewa wato ta zartar da hukunci da dokoki a garin Saba wanda ba bisa koyarwar addini ba. Tana roƙon Allah, Allah ya yafe mata Kusakuranta, Allah ya gafarta mata zanubanta. Ita ma yanzu ta dawo ɗaya daga cikin mabiya addini na Annabi Sulaimanu. Nan take sai kuma aka ɗaura aure tsakaninsu. Wato aka yi shagali. Wanda ake cewa ba a taɓa irinsa ba ko?
Na'am.
Sai daga nan take sai ya haɗa mata gara, ya ƙara mata sojoji, sai ta koma Saba.
Na'am.
Sai ya kasance duk wata yakan je wa ya ziyarce ta.
Na'am.
Ya dawo.
Na'am.
To wannan shine a taƙaice
tarihin
Sayyida Balkisu da Annabi Suleiman, wanda a Alƙur'ani Allah ya labarta mana shi.
Na'am. Allahu akbar. Jama'a masu sauraron mu, ina fata kuna biye da shirin nan da yake zuwa muku daga Express Radio mita 90.3 zangon FM, wato shirin Mata na Ƙwarai. Kamar yadda kuka ji malam yana cewa, alhamdulillah, yau mun kai ga ainihin mako na huɗu kenan muna ba da tarihin ainihin ita Sarauniya Bilkisu. Amincin Allah ya tabbata a gare ta, matan Annabi Dawud, amincin Annabi Suleiman dan Dawud, amincin Allah ya tabbata a gare su baki ɗaya. Mun ji dai a ƙarshe inda ta yi biyayya, sannan ta karɓi addinin Annabi Suleiman, sannan kuma ta nemi Allah ya yafe mata hukuncin da ta zartar a bisa kuskure. Kafin mu je ga ainihin darasin da muka tsinta, Allah shiga fata malam.
Amin.
Bari mu ji, shin wani hankali za a ja musamman ga 'yan uwa mata?
Na'am.
Za ka ga wanda suna ta ganin sun fito gidan mulki ko gidan sarauta ko gidan dukiya, sai su mai da mijinsu ba a bakin komai yake ba.
Na'am. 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 Na'am.
Sai ka ga ƙarshe ita ta koma mijin, shi kuma ya koma matan, saboda ƙila shi ya fito gida ne na talaka.
Gaskiya ne.
Amma Allah ya kaddara aure, kila ko ta hanyar ilimi ko dai ta hanyar biyayya ga mahaifa, a ɗauki ya a ba mutum ya aura.
Na'am.
A ce an ba shi gida, an ba shi mota, kila an ƙara mishi ma mukami a wurin aiki don dai ya samu abin da zai riƙe ta.
Haka.
Amma tunda tana gadaran duk wannan mahaifinta ne yayi, to sai kaga kuma babu girmamawa a tsakaninsu. A nan me za a ce mai yan uwa mata?
To, abin da zan iya gaya muku ya ku iyaye na mata, na farko ku sani aure ibada ce, sannan kuma wato biyayya ce ga dokokin Allah. Allah ya zartar da mace ta yi wa mijinta biyayya ko da sarauniya ce. To lallai kamar wasu 'ya'yan masu kuɗi ko 'ya'yan masu dama ko ta mulki a hannu, za ki ga wato ba su da biyayya ga mazajensu, mafiya yawancinsu.
Na'am.
Suna ganin mu 'ya'yan masu kuɗi ne. Saraka ba ma sai na tambaye ka ba zan fita.
Ko za ta ɗauki makullin mota ne?
Za ta ɗau mota kawai, watakila ma sai ta kira direba. Kai kana jin baƙin ciki matarka in ma za ta fita ɗin ta ce ka goya ta mana, amma sai ta ɗau direba. Sai dai ka ce hajiya sai an dawo, babu yadda za ka yi. To wannan ki sani kina cikin saɓan Allah. Wani irin mulki gare ku, ku matan, wani kuɗi gare ku, duk mulkin mahaifinki bai kai mulkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. In kuɗi da girma da isa, to mu kalli 'yar manzon Allah Sayyidatuna Fadima, ya ta kasance a gidan mijinta. Ta zama mai biyayya ga Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda. Duk wani ayyukan gida ita take yi, har wata rana ma ta taba zuwa take kawo manzo Allah sallallahu alaihi cewa ya Rasulullahi, ayyuka sun min yawa na hidima, ina buƙatar a cikin kuyangi da ake samu a kawo min wadda za ta ɗan taya ni aiki. Sai a Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a a abin da zan baki kawai yanzu ki riƙa subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar 33 uku bayan sallah. Wannan abin da zan baki, amma ki koma ki biyayya ga mijinki. Wanda yanzu idan mun duba wannan darasin, matan mu ne yanzu haka suke yi, malama.
Gaskiya ne. To Allah shiga fita malam, baya ga nan bari mu koma su kansu har yanzu dai ita akan ita Sarauniya Bilkisu.
Na'am.
Duk mukamin da wata mace za ta riƙe a duniya ba za ta riƙe mukamin Sayyida Bilkisu ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Sai dai a ce kila ta zama famsec ko kuma ta zama janar manaja misali, ko dai ta zama kwamishina.
Na'am.
To amma malam, idan ka hanga da ɗan tauraron nan, a ce da za a hasko maka mu'amalar ta wata da mijinta, sai ka ga abin ba daɗi.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
To malam, a nan har yanzu dai wani hankalin 'yan uwa mata za a ja?
To ni wato ƙarin jan hankalin da zan muku mata. Wallahi al'azimi, aljanna ki ke mace mai sauƙin shiga ce. Saboda inda kin yi sallah guda biyar, kin yi azumi na Ramadana kina yi, Kuma ba kya yin zina, kika bi mijinki, za ki shiga aljanna. Shiga aljanna, wasu suna zaton ai Hausa ce, wai aljannan miji tana tafin kafa.
Kafa, Ƙarƙashin tafin kafa.
Wai wasu na a magana ce ta musulunci haka. In kika bi shi za ki shiga. Akwai matar da kullum sai ta zagi mijin.
Subhanallah.
Akwai matar da a gidan mijin, a gidanta yake zaune. Wannan ya fi fuskantar tashin hankali.
Kale, subhanallah.
Na farko, bai da damar ƙara aure.
Bai da yanci.
Bai da yanci. Na biyu, wato in suka yi faɗa sai dai ta ce fita. Bai da ta cewa me dalili, wai saboda ita tana da kuɗi. Kin manta kuɗin nan Allah ne i baki, wannan Allah ne i jarabce shi da haka ya zama mijinki, kike wulaƙanta shi. To ki shirya ansar da zaki bawa Allah ranar lahira in ya tambaye ki. Saboda haka ku yi biyayya ga mazaje. Yanzu ga sarauniya Balkisu. Sarauniya ce fa. Dan mulkin ki ba za ki kai sai da tuna Balkis ba.
Gaskiya.
Amma ta yi biyayya ga Annabi Sulaiman. Ta yi masa tsantsar biyayya. Mu kalli Nana Khadijatu.
Ita ma Da ta ɗauki dukiyar da kuɗin da dukiyar da kanta duk gaba ɗaya ta mallaka mishi.
mai kuɗi ce. Wayyo. Subhanallahi. Ta bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ta yi masa biyayya. Na san duk mukamin ki bai ki kai na Sayyida Khadija ba.
Gaskiya.
Amma me, sai ta zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi masa biyayya. Bata nuna masa wani kuɗi gare ni ba. Akwai wadda in yi ta yan masu kuɗi ce ko ya kaza, in ma za ta fito waje ba hijabi ba gyale kawai, ai mijin kuma bai isa ya ce wani abu ba. To wannan shi ma kuskure ne, ina ba ku shawara ku ji tsoron Allah ku gyara.
Na'am. To Allah shiga fita malam, a gaya mana darasi guda biyu ko uku, sauran kuma masu sauraro kowa ya je ya tsunto da kanshi ya gano, saboda na san har yanzu a tarihin Sayyida Bilkisu akwai ababen tarihi ko kuma akwai ababen da za mu yi koyi da shi.
Na'am.
Ko dai ga mu kanmu iyaye mata, ko kuma mu ilmantar da 'ya'yanmu, musamman 'ya'ya mata.
Na'am.
Kuma mu kalli sarauta irin ta Annabi Suleiman.
Na'am.
Ga sarauta, ga mulki, ga dukiya, ga Allah tabaraka wa ta'ala ya hore mishi ba ma mutane ba, hatta tururuwa suna ƙarƙashin mulkin shi kuma yana magana da su.
Na'am.
Amma bai tashi ya je ya afka mata ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
Sai ya aika mata da wasiƙa ta girmamawa cewa yana so ta zo.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shin a nan bari mu je su ma kansu 'ya'ya mazan ko kuma iyaye maza, zaka ga wani saboda shi yana da mulki yanzu bari ya ci mutuncin matarsa, wata ma sai ya ce ai ladan gona ce na auro ta.
Na'am. Subhanallah.
To Allah shiga fita malam, ko kuma ai yar malamin babana ne.
Na'am.
Shine babana aka haɗa mu aure da ita, ni dama ba santa nake ba, saboda yanzu ya zo bariki ya ko a yanzu ya zo ya samu mulki ko ya samu ɗaukaka ko ya samu dukiya.
Ba santa nake
Irin waɗannan mazajen su kuma me za a ce musu?
To abin da zan gaya muku ku maza, wato masu yi wa matansu wulaƙanci da nuna musu ba su isa ba. To ka sani duk sallarka da azuminka da sauran ibadunka, in kana cutar da matarka irin cutarwa wannan, zaka zo ranar lahira da paralyze.
Shanyewan ɓarin
Wallahi shan jikinka a shanye zai zo. Ko kana da mace ka fifita ɗaya, ko kuma mace ɗaya ce ka wulaƙanta ɗayar, kai mata gori. Akwai wanda zai yi matarsa gori, ke kaza, ke kaza. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa kada wato ka munanawa wa matarka daga cikin haƙƙinta, kada ka doke ta, kada ka ƙaurace mata, ka ci in zaka ci ka ciyar da ita, in zaka sa tufa ka sa mata. Amma sai ka ƙyale wannan, sai ka zo kana mata gori cewa babanta kaza ko yar kaza ce, ko da ta bata mare ai daman tun muna samari kakara min ke akai. To wannan ka saba wa shari'a ta musulunci. Saboda haka kai ma muna gaya maka ka tanaji amsoshin da zaka gaya wa Allah, dan zai tambaye ka akan wannan. Matarka wato kiwo aka baka, kuma za a tambaye ka wannan kiwon.
Gaskiya ne. To malam, gaya mana darasi guda biyu kafin mu ja labulen shirin.
Darasi na farko wanda zan iya gaya mana a wannan kissa, ga dukkanin wani shugaba, ya kasance mai lura ne ga abubuwan da suke ƙarƙashinsa.
Na'am.
Wato kowane irin mulki Allah ya baka, tun daga kan na siyasa ko na namu na gargajiya, ya zamto zira ido me yake wakana a cikin mutanenka gaba ɗaya, hatta wato uba, ka zamto me ‘ya'yanka suke gudanarwa, Me suke ciki, waye ya dawo gida, waye bai dawo ba, waye bai da lafiya, waye kaza.
Me suke ciki?
Saboda me? Annabi Sulaimanu shi ma ya kasance yana zira ido ga dukkanin halittun da suke ƙarƙashinsa.
Baya nan ya tafi.
Wannan yana nuna mana cewa mu ma mu zama haka. Ka zama matanka, duk sanda ka shigo gida, ka leƙa ɗakin kowace, shin tana nan? ‘Ya'yanka mata, leƙa ina wance, ina wance, suna nan? Amma yanzu Eh, ‘ya'yanka maza, ai su duk da yake an basu a shago, ba kasafai ake kula da mazan ba, amma su ma mazan ya ka je ka leƙa ɗanka ƙaramin ya dawo ko bai dawo ba.
‘Ya'yanka maza. Wajibi ne
Wannan kissa tana koya mana kula
Sosai.
da nauyin da Allah ya ɗora maka. Hatta muka zo wajen masu wato mukami, su ma ya halatta, ya zama wajibi a kansu su kula da wannan kissa, su ɗauki wato su kira daga cikin mulki na Annabi Sulaimanu. Duk wanda yake ƙarƙashin ka, ko a nesa yake ko a kusa yake, riƙa bibiyarsa. Wata ran ɗau ziyara ma ka je. Ka je ka bincika yana nan ko baya nan, yana yin aiki ko baya aiki, ko kuma ka ba da wani abu ne a je a yi wani abu, duk wannan abun ka je ka bincika an yi ko ba a yi ba, da sauran makamantan irin waɗannan abubuwa. To wannan wato darasi ake cewa ko? Darasi ɗaya a cikin wannan kisa da muka ambata.
Na'am. Na'am, sai darasi na biyu.
To darasi na biyu a cikinsa shine godiya ga Allah bisa ni'ima. Duk mutumin da yake da ɗa yana so ɗan nashi ya gaje shi, to ni shawarar da zan bashi shine ya riƙa gode wa Allah. In ya gode wa Allah, Allah zai sa ɗansa ya gaje shi. Kamar yaya? Annabi Sulaimanu ai ɗa ne na Annabi Dawuda.
Dawuda, kwarai da gaske.
To ɗan Annabi Dawuda ne, Annabi Dawuda kuma mun sani sarki ne, shi ma kuma annabi.
Haka ne.
To ya aka yi Annabi Sulaiman ya gaji Annabi Dawuda? To gode wa Allah da Annabi Dawuda yake ta yi, wanda har da suka girma suna cewa alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minina.
Alhamdulillah, Allah shiga fita malam, bari mu je ita kuma ɓangaren Balkisu, wani darasi za mu ɗauka daga gare ta?
Darasi na farko shine ya zamto duk abin da za ka yi, kai sarki ne kai ko shugaba ne kai ko ma wani irin mukami gare ka, kar ka zartar da komai sai ka yi shawara.
Alhamdulillah.
Ko da in ka faɗa ɗin za a yi, bawa waɗanda suke ƙarƙashin ka haƙƙinsu su faɗa, za su fi yin aikin yadda ya kamata, kamar yadda sai da Balkisu ta zo suka ce mata ki zartar, ta ce a'a ku faɗo, ta ce a'a, sai da aka tattauna, aka tattauna, aka tsayar da matsaya ɗaya.
Kowa haƙƙin shi. Kowa ya kawo nashi.
Wanda wannan Wato babban riba, kuma babban darasin da ya kamata mu ɗauka, in kana so dukkanin al'amuranka su kai gaci, su kai inda kake so su kai, to kar ka riƙa zartar da komai kai kaɗai, riƙa yin shiru, ka bari su riƙa kawowa na ƙasa da kai.
Shine babban riba. To malam, a nan ya nuna ko da iyaye ne za su yi wani abu, yana da kyau su tara 'ya'yansu a ce to kowa ya kawo shawarar
Wannan shi ya mafi komai. Kai uba, ka yi haƙuri, ka bar ra'ayinka a ranka, kira 'ya'yanka da matanka, ka ce jama'a, ya kuke ganin ya kamata a yi?
kowa ya kawo nashi ra'ayi.
A haka, a haka, a haka, sai wani a cikinsu sai an samu wanda Allah ya kinsa masa ya faɗi irin ra'ayinka, sai ka ce ka ɗauka. To yin haka ka haɗe kan gidanka, kuma kowa zai riƙa jin daɗinka, ba yadda za a yi 'ya'yanka su riƙa cewa suna gulma da kai.
To alhamdulillah, jama'a ma sauraron mu, a nan za mu ja labulen wannan shiri na tarihin Sayyida Bilkis. Muna roƙon Allah ta'ala ya amfana da mu akan abin da muka ji. Muna godiya kuma ga shi malam da ya zo ya ilmantar da mu. A madadin abokan aiki da suka tallafa min ganin shirin ya kai gare su, musamman jagoran shirin Ahmad Tijani Lawan, Khadija Adam Muhammad da na shirya na jagoranci gabatarwa nake cewa Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairi. Mako mai zuwa za ku ji mu ɗauke da wata tarihin wata baiwar Allah.
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية، إذا دخلوا قرية، إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون، وإني مرسلة إليهم بهدية، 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 فناظرة بما يرجع المرسلون. فلما جاء سليمان، فلما جاء سليمان، فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. صدق الله العظيم.